Yanzu muke samun labarin cewa gwamnatin ƙasar Rasha ta yanke bama dakarunta wanda ake ma laƙabi da suna Wagner ƙarin wasu kayayyaki na zamani kuma masu matuƙar haɗarin tsiya. Za a ba su su shigo cikin ƙasar Mali da sunan da 'yan kwanaki kaɗan domin ci gaba da yaƙin da suka fara a 'yan kwanakin da suka gabata. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa a Zandar TV Benchcat. Idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. A 'yan kwanakin da suka gabata, rundunar sojojin ƙasar Mali wadda ake ma laƙabi da suna Fama da kuma wasu daga cikin rundunonin sojojin Wagner sun jagoranci wani yaƙi a yankin Azawad wanda yake kusa da iyakar ƙasa Algeria, wanda sojojin na Wagner da kuma rundunar sojojin tsaron ta Mali wanda ake ma laƙabi da Fama sun kai farmaki na haɗin gwiwa tsakanin rundunonin guda biyu domin kawar da wasu sansanin 'yan ta'adda wanda ake ma laƙabi da suna masu iƙirarin jihadi a wannan yanki na Azawad, wanda 'yan ta'addan sun yi ƙaurin suna wajen kai hare-hare da kuma iƙirarin cewa suna aiki ne ga musulunci. Hakan ya sanya gwamnatin ta ƙasar Mali da kuma rundunar sojojin Wagner suka kai wani farmaki na musamman inda aka yi asarar rayuka da dama, musamman ma a ɓangaren 'yan ta'adda. Akwai ƙaramcin kayan aiki sosai daga ɓangaren na sojojin na Wagner, domin su sojoji ne wanda suka saba aiki da ingantattun kayayyakin aiki cikin wadata ba tare da fuskantar wasu naƙasu ba. Hakan ya sanya rundunar ta Wagner suka yi kira ga shugaban ƙasa Vladimir Putin akan ya turo manya-manyan kayayyakin yaƙi domin a ci gaba da yaƙin da aka fara, a ci gaba da kawar da 'yan ta'addan da aka fara a 'yan kwanakin da suka gabata. Wanda a halin yanzu an ji wata gaba ta jiran wasu kayayyaki wanda gwamnatin ƙasar ta Mali ta fitar da janye dakarunta daga wajen domin ci gaba da wasu tsare-tsare da kuma inganta wasu lissafe-lissafe da gwamnatin ta yi kafin daga baya ta koma ta ci gaba daga inda ta tsaya. Cewa da wannan lokacin ne suka yi amfani da wannan damar dakarun na ƙasar ta Wagner akan cewa ya kamata gwamnatin ƙasar tasu ta Rasha ta turo musu wasu kayayyaki na musamman wanda za su taimaka musu su ci gaba da aiki da kuma samun nasara. Duba da yadda suka ga wajen yana da wasu ire-iren yanayi irin na sarƙaƙiya, motocin ƙasa ba su shiga, ba su da daɗin shiga wajen yanayin, domin akwai waje ne marasa wanda ba shi da daɗin shiga. Hakan ya sanya gwamnatin ta yanke shawara akan za ta yi amfani da wasu sababbin kayan yaƙi irin na zamani. Wanda a halin yanzu tuni wasu bayanai sun nuna cewa an ware kayayyakin da za a shigo da su cikin ƙasar ta Mali a wannan lokaci domin ci gaba da abubuwan da aka fara, wato aiki na kawar da 'yan ta'adda daga wannan yankin na Azawad wanda yake kusa da iyakar ƙasar Algeria. Wannan abu ne wanda ƙasar ta Mali ta ɗauki alƙawali na kawar da duk wasu masu irin wannan yanayi. A sanin kowa dai ƙasar Rasha tana da wadatattun kayayyakin aiki kuma ba ta shigo da su cikin ƙasashen Afirka ba ne domin wasu al'amura ba su gama ƙulluwa da ƙasashen na Afirka ba. Wanda a baya-bayan nan ne aka samu kyakkyawar alaƙa da kuma dangantaka ta musamman tsakaninta da wasu sauran ƙasashen na Afirka, musamman ma dai a wannan 'yan lokutan ne aka samu cikakkiyar ingancin alaƙa da tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasashen AES. Amma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan za a shigo da ingantattun kayayyakin aikin wanda za a yi amfani da su domin yaƙar 'yan ta'adda a wannan sansanin da ake fama da shi a nan, musamman ma a nan yankin na Azawad da kuma wasu iyakoki na ƙasashen uku na Mali, Nijar, Burkina Faso. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan dakarun na Mali masu laƙabi da suna Fama da kuma dakarun na Wagner na Rasha wanda ake ma laƙabi da Wagner za su je su kawar da 'yan ta'adda a wannan wajen, domin tuni an fitar da sanarwa akan cewa don wasu fararen hula da suke zaune a wajen to su yi gaugawan neman mafaka su shigo wasu yankuna wanda suke ƙarƙashin ikon gwamnati ta Mali da kuma ko kuma su samu wani waje dai na daban su fake, domin a kowane lokaci za su iya fuskantar ƙalubale, domin ba za su sanar da lokacin da za su kai farmaki a wajen ba kamar yadda gwamnatin ta sanar a 'yan kwanakin da suka gabata. Wannan babban abin farin ciki ne gare mu, musamman ma mu 'yan AES, domin biki na farar kaza balbela ba gayya bace ba, biki ne nata wanda ita ma tana da damar da za ta iya gayyatar wani a kai ta. Masu kallon mu da sauraron mu, wani irin farin ciki kuka ji da samun wannan labarin? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a cikin commentaire, wato comment section, akwatin sharhi.